أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a nan ranar Laraba 11 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 11 ga watan 8, 2019. Kamar da muka saba, kowace ranar Laraba na gabatar da karatu na Bulugul Maram a wannan masallaci na ga Islamic Center da ke nan Yola. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da karatun inda muka tsaya, sai mu ɗaura daga kai. Mun tsaya ne a hadisi, za mu tashi hadisi na 27, wanda yake cewa: an Abi Samhi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuksalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam. Akhrajahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu al-Hakim. Hadisi daga Abi Samh, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuksalu min bawlil jariya, ana wanke fitsarin yarinya jaririya, wa yurashu min bawlil gulam, sannan kuma ana yayyafi ga fitsarin shi yaro da ya kasance jinjiri wanda bai fara cin abinci ba kenan. Saboda haka sai shari'a ta bambanta tsakanin fitsarin yaro da kuma yarinya, amma dukkan su kasance wanda ba sa cin abinci, imana nono kawai suke sha, to wannan su ake maganansu. Idan yaron da baya cin abinci in yayi fitsari, to ana yayyafa ruwa ne akan inda ya fitsari ɗin. Sannan kuma yarinya ce mace, ita kuma sai an wanke. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi. Saboda haka sai ya ce idan ba su fara cin abinci ba, to za a yayyafi ga shi ɗa namiji, ita kuma mace kuma za a yi wannan, za a wanke. Wayansu malamai suka ce to me yasa aka ce shi namiji za a yayyafa ruwa, mace kuma a wanke? Daga cikin maganganun malamai suka ce shi ɗa namiji akan yawan ɗaukan shi, yawanci mutane suna son su ɗauki yaro namiji kowane lokaci, ba kamar mace ba. Sai suka ce shi yasa sai shari'a ta samu sauƙi ko kuma ta ba da sauƙi akan haka, domin yawan mu'amala da ake da yara mai maza ya fi yadda ake mu'amala da yara kuma mata ne. Kowa za ka ga in ya tashi zai ce ɗa namiji yake so. Lokacin jahiliya ya kasance ma aka haifa mutum mace zai sa mai a binne ta ko ya kashe ta. Kuma har yau muna da wannan tunanin.
Wanda mutane da yawa sai kaga abin da suke buri shine su haifi ɗa mai namiji ba mace ba. To sai dai abin da ya kamata shine mutum in ma mace ne Allah ya bashi ya gode, ya roƙi Allah subhanahu wataala ya sa albarka a gare ta. In kuma namiji ne ma kai roƙi Allah ya sa albarka a kan shi. Kamar yadda maman Maryam ta roƙa ko take ce, rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace ya Ubangiji, ita tana roƙon ta samu ɗa namiji, sai Allah ya bata mai mace. To amma mace ma da ta zo ta haifa sai ta kasance waye? Siddiqa ko Maryam alaihi salam. Sai ta kasance ta fi wasu mazajen da yawa, kuma ta zo ta haifi annabi wanda yana cikin ulul azmi minar rusul, manya-manya mai annabawa. Cikin manya-manyan da za a jero maka ulul azmi minar rusul na manzanni, shi Annabi Isa alaihi salam yana cikinsu. Su guda biyar ne: akwai Annabi Nuhu alaihi salam, sai Annabi Ibrahim, sai Musa, sai Isa, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya kasance mai ta haifi Maryam alaihi salam. Saboda haka mutum duk abin da zai haifa ko kuma ya samu, ya sa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi albarka, shine abin da ya fi. To amma dai kamar da muka faɗa, al'adance ko kuma inda fitira namu take, yawanci mutane sun fi son mai ‘ya'ya maza. To yanzu malamai suka ce shi yasa sai aka samu sauƙi domin yawan mu'amala da ake da mai da yara maza ne. Sannan wani suka ce a'a, abin da ya sa ita mace cikin cikinta ɗin yana da zafi sosai, yana narkar da abinci sosai, ba kamar shi namiji ba. Kace ita mace jikinta na da zafi, yana da ɗumi, yana da zafi, yana iya narkar da abinci yanzu yanzu, amma shi ɗa namiji kuwa bai da wannan ɗumi. To wallahu ta'ala alam. A nan dai shari'a ya kawo mana sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mace ce ta yi fitsari wa mutum jinjira, to lallai ya wanke wurin. Amma idan namiji ne kuma ya samu ruwa ko ya yayyafa, shikenan ya isa masa, ba dole ba ne sai ya wanke shi. Da wani sahabi ya taba aka ɗauko ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka mishi fitsari, sai ɗauko ruwa yana ƙoƙarin ya wanke, sai ya ce mishi a'a, tunda wannan namiji ne, in ka yayyafi a kai ma ya isa maka. Sannan nan sai ya ce jariya, ya ce ita ƴa mace, sai ya ce aljariya fitiyatun nisa, ita ce ƴa mace ƙarama. Yan ce jariya ana nufin mai mace a nan, ba kamar wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai sadakatul jariya ba. Wancan hadisin shi ya ce sadakatul jariya, sadaka wacce take gudana. Wannan kuma aljariya ɗin yana nufin mai ya mace karama. Shi yasa da mutanenmu suke gabatar da mai sadaka ya mace ko sai a auro ya mace a ce an ba da ita mai sadaka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya rasu dukkan ayyukansa sun tsaya sai abubuwa guda uku.
Sai ke cewa daga cikinsu akwai mai sadakatul jariya, sadaka wacce take gudana. Amma sai wani suka fassara shi da cewa mai sadakar ƴa mace. To a wurin ba ƴa mace ake nufi ba, ana nufi mai sadaka wacce take gudana. Ko da bayan mutum ya rasu, bayan ya tafi, to wannan abun da ya sadaka din yana mai gudana. Ba kamar yadda mutanen mu da suke fahimta ba, in kana da ƴa budurwa sai ka ɗauke ta ka ce ka bayar da ita sadaka, a aurar da ita kawai. Saboda haka a dinga kula, akwai bambanci. Saboda haka amma a nan sadakatul wannan kai yaksulu min al-bawlil jariya, ya ce a wanke fitsarin ƴa mace, ita ce wacce bata balaga ba, amma in ɗa namiji ne kuma sai a yayyafa ruwa. To su ma fa wanda me dukkan su ba su fara cin abinci ba, idan suka fara cin abinci to dukkan su yana da me sai ka wanke. Da mace da namijin dukansu idan suka fara cin abinci to sai an wanke fitsari, don fitsari najasa ne ko, sai a wanke shi, ba za ka bar shi ba. Ya ce kuntu aqdumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa utiya bi Hasan aw Husain fa bala ala sadrihi fajitu aksilu fa qala yaksilu min al-bawl al-jariya. Hadith. Yace na kasance, shi Abi Sami yake cewa na kasance ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, sai aka kawo mishi Hassan ko Hussein, ya manta ɗaya daga cikin jikokin shi din kenan. Fa bala ala sadrihi, sai fitsari akan mai kirjinsa. Fajitu aksilu, sai na zo ina wankewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙirjin nashin da jikan nashi ya mishi fitsari. Fa qala, sai ya ce yaksilu min baulil jariya, ai ya mace ce kawai ake mai wankewa, idan namiji ne sai ka mai yayyafa ruwa kawai. Sai ce amma fitsarin yaro shi shin yana da mai tsarki ne ko kuma najasa ne? Sai ce da yawa sun tafi cewa lallai shi mai najasa ne fitsarin ma, sai dai kawai shari'a ta sauwaƙe ne, ta kawo sauƙi ne kawai akan cewa shi ɗa namiji din kawai a yafi. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce shi ma fitsarin na shi ma najasa ne. Saboda haka dai idan aka samu kuma yana da kyau idan fitsarin ya zo aka yayi fitsarin kuma inda hali a wankin shi ya fi domin a samu mai najasa. Amma idan mutum ya yi ma ya yi. Hadisi na gaba yake cewa wa an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haidi yusibu thawba, sai ce tahuttuhu thumma takrusuhu bil ma'i thumma tandahuhu thumma tusalli fi, muttafaqun alayh. Hadisi daga Asma'u bintu Abi Bakr radiyallahu anhu, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da jinin haila yusibu thawb, suka tambaya cewa yana taba jikin ko kuma kayan mace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tahuttu, za su mai kankare shi ko za su mutsuke shi, thumma takrusu bil ma'i, sannan kuma a wanke shi da mai ruwa, summa tandahuhu, sannan a yayyafa mishi ruwa ko kuma a lallaye shi, thumma tusalli fihi, sannan a yi sallah a cikin wannan tufafi ne. Shi jinin haila an tafi dukkan malamai ba saɓani cewa mai najasa ne shi. Saboda haka in ya taɓa tufafi to dole sai a wanke wannan tufafi ɗin. Jinin haila ba saɓani, ba kamar sauran jinin ba. Wayansu malamai su ce ya ba najasa ba ne, suka ce mai najasa ne. Amma shi jinin haila ba saɓanin da aka yi kan cewa shi mai najasa ne. Saboda haka idan ya taɓa tufafi sai an wanke wannan tufafi.
A samu ruwa a wanke shi. A wani ruwan ya zo ma ya ce a samu ko magariya, ko kuma a yanzu mu ce a samu sabulun da mai za a wanke. Saboda haka na manzo Allah sallallahu ya ce ta mutsuke shi ko ta kankare shi, sannan kuma summa takrusuhu bil ma'i, sannan ta wanke shi da ruwa, summa tandahuhu, sannan ta lallaye shi, thumma tusalli fihi, sannan ta yi sallah a cikinsa. Sannan na ya ce mana Asma'u binti Abi Bakrin radiyallahu anha. Ita Asma'u ita ce Ummu Abdullahi, ita ce wace ake wa Aisha radiyallahu anha mai lakabi da mai Ummu Abdullahi. Kamar yadda muka sani cewa ita Aisha radiyallahu anha ba ta haihu ba. Kamar shi Abdullahi dan waye? Dan addanta ne, yayarta. Ita ce Asma'u bintu Abi Bakr. Ita Asma'u kuma ita ce matarwar Aisha radiyallahu anha ce, ita ƴar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan ya ce ta musulunta tun ana Makka, kuma ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Ya ce kuma ta fi Aisha radiyallahu anha da shekaru na, ta girme ta da wajen shekara 10. Saboda haka ita yaya ce ga Aisha radiyallahu anha, Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su jajan Sayyidina Abubakar ne. Sannan kuma malamai suka ce ta rayu har ta yi shekara 100 a rayuwanta, amma ba ta rasa haƙorinta ko guda ɗaya ba, kuma hankalinta bai canja ba, tana cikin hankalinta. Dama aka ce idan mutum ya karatu zai wace lokacin da ya tsufa ce hankalin shi ya tafi ya bashi. Saboda haka dai ita ta yi sa'a, duk shekarun da ta yi haƙoranta ba su zube ba, kuma ya ce haka kuma hankalinta bai gushe ba, tana cikin hankalinta cikakke. Sannan ya ce ta huttuhu ai ta hukkuhu, za ta kankare shi. Kuma ya ce abin da ake nufi a nan shine wal muradu bi dhalika izalatul aini, a kawar da shi. Idan ya tafa tufafi to a cire shi a wanke shi kafin mace ta ce za ta yi mai sallah da wannan tufafi ɗin. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala qalat qawlatu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa in lam yadhhab ad-dam qala yakfiki al-ma'u wa la yadurruki atharu. Akhrajahu Tirmidhi wa sanadu ayi. Wannan hadisin daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa Kaulat take cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan jinin bai tafi ba fa, an wanke shi sai gashi akwai alama na jini ɗin, ya za ta yi da shi? Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yakfiki alma wala yadurruki atharu, zai ishe ki idan kika wanke tufafi ɗin, amma don kin ga alaman bai zai cutar da ke ba. Idan aka ta wanke jini ɗin, amma sai gashi akwai alama bai tafi ba, to manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bai zai mai cutar da ita ba. Abin da ake buƙata da shi ne mai a wanke shi. Idan aka wanke jinin to shikenan a samu ruwa a wanke. Don akwai alaman shi bai zai hana a yi ibada da wannan tufafin ba, sai dai amma a kawar da shi ɗin shi ya fi, don mutum ya kasance mai tsafta da kuma tufafin shi da tsafta.
Kare dinga ganin alamar wani najasa a jikin tufafinka. Don ana buƙatar musulmi ya kasance kowanne mai lokaci yana cikin mai tsafta ne. Amma dai don ganin alaman, misali a ce tufafi ne fari wanda jini ya taba, aka wanke aka wanke ya ƙi ya fita, to wannan bai zai hana a yi ibada da shi ba. Wannan shine hadisi na ƙarshe a wannan babi ɗin. Za mu shiga babi na gaba, shine babul wudu'i, babin da yake magana akan alwala. Ya ce alwudu bidammi alfil wa bilfati alma'u. Idan aka ce alwudu shine aiki, alwalan kenan. Amma aka ce alwudu shine ruwa ko kuma abun alwala ɗin, abun da mutum zai alwala da shi shine alwudu. To alwala ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku da kuka yi imani, idan za ku yi sallah to faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke fiskokinku da hannayenku har zuwa gwiwan hannu. Sannan sai ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sannan ku shafa kawukanku, sannan kuma ku wanke kafafuwanku zuwa idon sawu. To a nan wayannan su ne wanda aya ya kawo guda huɗu. Na farko shine wanke fiska, wanke hannaye, sannan shafan kai, sannan wanke ƙafafu. Wannan su ne aka kawo mana su a cikin aya. To mun san cewa farilla alwala guda bakwai ne, saura guda uku. Akwai guda ɗaya shine niyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'mal binniyya. Kowanne aiki dole sai da an samu niyya. Mutum ya san aikin da yake yi me niyyan shi. Inda mutum zai zo wanke fiskan shi, ya wanke hannun shi, ya wanke kafafun shi, bai da niyan alwala, ba za a ce ya mai alwala ba. Kuma don ya tashi haka bai zai je ce zai yi mai sallah da haka ba, don bai yi niyya ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana akwai niyya a cikin mai sallah ne. Ya kasance ka alwala kai afwan, idan mutum zai alwala sai ya niyan cewa zai alwala ne yanzu, ba wai zai wanke fiskan shi ba, watakila ko don ya ga fiskan shi ta yi mai dotti, ko kuma ya tashi daga bacci ya ce bari wanke fiskan shi don ya wasake jikinsa. Sannan kuma na shidansu shine mutum ya cuccuɗa jikin shi, ba wai ka miƙa hannunka kawai ba, mutum ya wanke jikin shi din ya didde shi. Sannan kuma akwai gaggautawa. Mutum yana alwala ya kasance yana yin su ɗaya bayan ɗaya, kare ce yanzu zai wanke hannu, in ya gama wanke hannu ya tsaya ya yi ta hiran shi, ko kuma ya wani ya je yana wata sungullar shi, daga baya sake dawo ce zai shafa kai, ko.
Ko zai wanke kafa. Ana so lokaci guda dai mutum ya zauna ya yi alwala ɗin, haka ake buƙata. Kar mutum ya bambanta su, ya rarraba su, ya kasance yanzu ya wanke fiska, sannan sai can an jima ya sake wanke hannu, sannan can an jima ya sake wanke, ya shafa kai ko ya wanke kafa. Ya kasance yana yin su a jere ɗaya bayan ɗaya, kuma kar a samu wannan gap a tsakaninsu, a samu wata tazara a tsakaninsu. A yana gama wannan ya tafi wannan. Kuma kar a ce gaggawa ya yi shi mai cikin gaggawa kuma da sauri kuma da yawa. Ya kasance a cikin natsuwa zai yi su, don musulunci shi yana son mai natsuwa duk abin da mutum zai yi. Ya bi su ya wanke su ɗaya bayan ɗaya domin ya tabbatar kowanne ya wanke shi yadda shari'a ya faɗa. Ya wanke fiskan shi sau uku, haka hannayensa, sannan ya shafa kanshi tare da kunnuwansa, sannan wanke ƙafafuwansa. Ya tabbatar ko ina ruwa ya samu inda ake buƙata a wanke. Saboda haka kuma wannan ayan ƙalubale ne ga wanda suke cewa ba za su aiki da hadisi ba ko. Kaga nan a nan alwala dai an kawo mana farillanta guda huɗu ne ko aka kawo. Bakwai duk sai ka koma wajen hadisi za ka samu su. Ya ga wanda suke cewa su kawai ƙur'aniyun, su ƙur'ani kawai suke bi, ba za su yi amfani da hadisi ba, ko kuwa duk wata magana wani su ce ba za su aiki da shi ba. To kaga sai a tambaye su ina za su samu niyya su makala shi a cikin alƙur'ani, ko kuma su samu cuccuɗawa da kuma mai gaggawa a cikin alwala. Bare kuma a ce sunnonin alwala, kuskure baki da shaƙa ruwa da facewa da mai da shafan kai ne. Duk wannan sunnonin sai ka karanta mai hadisai za ka samu su, ko kuwa bayanin magabata. Saboda haka ita alwala wajibi ne, dole ne mutum idan yana so sallan shi ta inganta ya yi ta karɓaɓɓiya, to sai ya yi alwala. Amma in ba alwala babu sallah, kamar yadda in ba tsarki babu alwala. Dole mutum ya samu ya yi tsarki mai kyau, sannan ya zo ya alwala mai kyau, sannan a ce an samu mai sallah. Saboda haka cewa lallai ita alwala tana cikin ibadat na shari'ar musulunci. Kuma ya ce yana daga cikin girmanta cewa lallai ita sababi ne na ingantan sallah. Sai an samu alwala kafin sallah zai inganta, in ba alwala babu mai sallah. Sannan yake cewa hakika alwala ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abun da dalili akan haka, lalle shi alwala shine farkon abun da mutum zai wanke a cikin alwala. Siffan alwala kenan yake gaya mana nan, cewa mutum zai wanke tafukan hannayensa sau uku tare da niyya mai alwala. Mutum ya wanke hannayensa in zai fara alwala sau uku, domin da shi zai fara mai alwala. Sannan ya bismillah lokacin da zai fara alwala ɗin. Mafi yawancin malamai sun tafi mutum zai mai bismillah, kamar koyin da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abun da musulmi zai fara mai fara da mai bismillah. Sannan Yana da kyau mumini ya kasance kowane lokaci yana mai akan alwala, ya yi alwala kowane lokaci. Ya ce alwala ingantacciya tana sa wanda ya yi ta Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana son shi. Shi yasa wasu malamai suka sa ita alwalan ta kasance wajibi. Sannan mai bayan ya wanke hannayensa, tafuka hannayensa, sannan sai kuskure baki, shi ma wannan sunna ne. Sannan ya shaƙa ruwa, shi ma wannan sunna ne. Sannan ya wanke fiskansa. Sannan ana son mutum zai wanke fiskarsa ya wanke daga kunninsa zuwa kunne, faɗi kenan. Ya kasance in ka zo wanke fiskanka, to faɗi ya kasance daga wannan kunnen zuwa daga kunnen dama har kunnen hagu. Sannan kuma mutum ya wanke daga kan gashinsa, ƙarshen gashinsa har zuwa haɓansa, ga mutumin da bai da sanko kenan ko. Idan ya kasance mutumin da ya kasance al'adance ƙarshen gashin shi nan ake buƙatar wanke fiskansa. Wannan shine faɗin inda mutum zai wanke, ba wai mutum ya yanke nan kawai ya wanke ba, a'a, dole sai a iso kunninsa. Sannan kuma ya kasance daga ƙarshen gashin mutum, kuma mutum ya kasance yanda al'adance mafi yawancin mutane suke, ba wanda yake da sanko ba, wanda babu gashi har can tsakiyar kanshi, a ce shi ma sai ya wanke har tsakiyar, a'a ba, sai a kula. Daga kunne zuwa kunne ake buƙata mutum ya wanke, sannan kuma daga kai, kuma wanda gashin shi ya sauko shi ma har zuwa kusa da kan goshin shi, to shi ma dole zai tsallaka ya je dai koma ga wanda yake asali inda gashi yake tsayawa tsira na asali. Sannan ya wanke hannayensa sau uku. Sannan hannu ma ya kasance zai wanke, lokacin da zai wanke hannu, to ba daga gwiwan hannu kawai zuwa nan kawai zai wanke ba, a'a, ya kasance zai wanke daga kan yatsunsa har gwiwan hannunsa. Wannan wanda mutum ya wanke na farko tafuka hannayensa bai isa masa bai ce a'a shi sai ya zo tunda ya wanke da farko ba sai ya sake wanke nan, a'a, ana buƙatar wanke daga yatsunsa har zuwa gwiwan hannunsa. Nan ne ake buƙatar mutum ya wanke lokacin da yake wanke hannayensa. Sannan ya haka, ya fara da hannun dama kafin ya wanke hannunsa na hagu. Sannan ya shafa kanshi, nan ma ya fara daga kan goshinsa zuwa mai ƙarshen da gashi ya tsiro a ƙeyansa, ya shafa sannan ya maido da shi. Idan ya shafa na farko farilla, sannan ya dawo da shi kuma mai sunna. Sannan sai wanke mai kafansa, kafa ma zuwa idon sawu, ya wanke kafansa zuwa idon sawu. Sannan da ake buƙata mutum ya wanke hannaye ɗin da fiskan shi da kafan shi ya kasance sau uku. Amma mutum zai iya wankewa ko da sau ɗaya ne, amma ko in zai wanke sau ɗayan to wajibi ne kiyaye duk inda ko ina ya samu ruwa a lokacin da yake wanke na farko. Amma abin da ya fi shine mutum ya wanke dukkan, ya wanke sau uku ɗin, ya wanke hannunsa sau uku, ya wanke fiskansa sau uku, kuma haka kafa ma sau uku, shine abin da ya fi. Sannan ya gama zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Zai faɗa haka. Sannan kuma ya ce sababi ne alwala, yana daga cikin falalan kuma alwala, ya ce sababi ne da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya soka in kana yawan alwala.
Dalili akan haka yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. A nan ƙarshen ayan da yake tambaya ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi, suna tambayan ka game da mai haila, jinin haila. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake huwa adan fatazilu nisa fil mahid, ai shi najasa ne kuma nisanci mata lokacin da suke mai haila ne. Wala taqrabuhunna taqahurna, kar ku kusance su face suna da mai tsarki. Fa idza taharna fatuhunna min haythu amarakumullah, sannan idan suka yi tsarki sai ku kusance su ta kuma Allah inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurni a kusance su da shi. Sai ce inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, sannan kuma yana son masu tsarki. Anan shine magana mu shine yana son masu mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutane da suke kasance a tsarki kowane lokaci, ka kasance akan tsarki, ka yi alwala ko kana zaune haka kawai ka yi alwala, kuma zai kasance maka kariya daga shaidanu. Ka yi alwala lokacin da za ka kwanta ka yi bacci. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tsarki. Idan ka kasance kowane lokaci kana da tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tsarki. Sannan yake cewa na biyu yana sa sababin mutum ya shiga aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma min muslimin yatawaddau fa yusinu wudu'ahu thumma yaqumu fa yusalli rak'atayn muqbilun alayhima bi qalbihi wa wajhuhu illa wajabat lahu aljanna. Yace babu wani musulmi wanda zai alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya tashi ya yi sallah raka guda biyu, sannan kuwa babu abun da yake buƙata sai mai yardan Allah, face Allah subhanahu wataala ya wajabta mishi shiga mai aljanna. A sai da mutum yana yawaita yin alwala to zai shiga mai aljanna. Ma minkum min ahadin yatawaddau fayuballigha aw fayusbiga alwudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku wanda zai alwala sannan ya inganta alwalan, sannan ya ce na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa, face an buɗe mishi kofofin aljanna dukan takwas ya shiga duk inda yake so, ta kowace ƙofa yake so. A sai alwala tana da falala sosai kenan, dan ka yawaita yin alwala kowane lokaci. Sannan na uku yake cewa alwala kuma yana ɗaga mai darajar mutum, za ta ɗaga darajanka. Hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya wa yarfa'u bid darajat. Qalu ya Rasulullah, qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghul wudu'i ala al makarih wa kathratu al quta ila al masajid wa intizaru salati ba'da as-salah fa dhalika ar-ribat. Hadisi daga Abi Huraira Allah ya dada shi yake cewa daga Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, shin in shiryar da ku in gaya muku akan aikin da kuka yi Allah subhanahu ta'ala zai kankare muku zunubanku sannan ku daga darajanku? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, suka ce eh ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce shine mutum ya alwala Ya cika alwala a lokacin da mai baya so, ko kuma lokacin tsanani. Wasu malam suka ce misali lokacin sanyi, ka tashi kai alwala kana kiyamun layl, ana sanyi sosai, bacci ya yi daɗi, sai ka tashi kai alwala. Ko kuma za ka taho sallan asubahi ka yi alwala duka. Kaga wannan yana da wahala sosai. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to mutumin da ya cika alwala kuma lokacin da mai lokacin sanyi ya zo ya alwala cikakkiya, duk da akwai wahala a lokacin sanyi mutum ya alwala ɗin, amma sai to sai ce duk wanda ya haka, to Allah subhanahu ta'ala zai ɗaga mai darajar shi. Sannan kuma ya ce abu na biyu a cikin hadisin sai ya ce wa kasratul quta ila masajid. Sannan kuma mutum ya yawaita mai tafiya zuwa masallaci. Ka ringa tafiya zuwa masallaci, ka taka da kafa inda hali gidanka ba nisa da masallaci, in ba wani abun da zai cutar da kai sai ka taka da kafa ka tafi masallaci. Sannan sai ce wanti zaru salati ba da sala. Sannan kuma mutum ya zo na yana jira mai sallah bayan sallah. Sai ce wa zalika ribat, wannan shine ribat. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da idan sallah ne riƙe shi za a ringa rubuta mishi mai kamar yana sallah. Zaman da za mu yi a cikin masallaci yanzu har zuwa lokacin da za mu yi sallah insha Allah ana rubuta mana mai ladan muna yin sallah ne. Duk mutumin da ya zo na masallaci ba wani abu ya zo nan da shi ba don ya jira ya yi sallah, to lalle ana rubuta mishi kamar yana sallah ne har lokacin da mai zai bar masallaci. Saboda haka in kana zaune a masallaci kana jiran sallah kuma da alwalanka kake zaune, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai daga darajanka, kuma ƙari akan haka rubuta ma kana yin mai sallah. Sannan ya ce yana daga huɗu, mutum zai samu mai annabi sallallahu zai samu ya shiga tafkin annabi sallallahu alaihi wanda zai je shayar da mutane ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbara فقال السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ودأتم أني قد رأيت إخواننا قالوا يا رسول الله ألسنا إخوانك؟ قال بل أنتم أصحابي وإخواني الذين لم يأتوا بعد وأنا فرقهم على الحوض. قالوا يا رسول الله كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال أرأيتم لو كان لرجل كيل غر مهجل في الكيل بهت دهم ألا يعرف كيله؟ قالوا بلى. قال فإنهم يأتون يوم القيامة غرا مهجلين من الوضوء وأنا فرقهم على الحوض. Wannan hadisi abin da yake fara, manzo Allah sallallahu alaihi ya je kabari sai yawa wanda suke kwanci a wuri musu addu'a, sannan ya ce musu kuma insha Allah mu ma muna zuwa. Kuma wannan shine abun da dama ake fara idan mutum zai shiga makabarta sai ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku mutane wannan gidan muminai. Sai ce mu ma insha Allah muna nan tafi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ya zo ya samu mai yan uwansa. Sai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ba dan uwanka. Sai ce ku abokanai na ne, ku sabbai na ne. Sai ya ce akwai wanda ba su zo ba ma zan zo in hadu da su a mai tafki, tafkin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama mutum da ya je sha wannan ruwan tafkin ba shi ba mai kishi.
Sai sahabbai suka ce, to ya za ka gane su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan gane su da mai alaman alwala. Zan gan su da alaman alwala. To kaga wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai siffanta su ya ce me za a gan su da me alaman alwala a gare su. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka kasance kowane lokaci a cikin alwala. Sannan abu na biyar ya ce yana kankare mai zunubai. Ya ce an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tatahhara fi baiti thumma masha ila baitin min buyutillahi liyaqdi faridatan min fara'idillah kanat khutwatuhu idahuma tahuttu qati'atahu wal ukra tarfa'u daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsarki sannan ya fuskanci ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wataala ya tafi masallaci kenan don ya yi sallan farilla daga cikin farillan da Allah subhanahu wataala ya wajabta mishi, to zai kasance kowane takunsa guda ɗaya zai kankare mishi zunubinsa, sannan kuma zai daga darajarsa. Kana takawa ana kankare ma zunubinka, ɗayan kafan ko kana takawa ana mai rubuta maka mai lada. Saboda haka duk mutumin da zai alwala sannan ko ya tafi masallaci, to za a rubuta mishi mai lada, sannan kuwa za a kankare mishi zunubinsa. Sai ce na biyar shine za a kankare maka zunubinka. Sannan na shida yake cewa yana daga cikin alaman na alamomi wa mumini. Mumini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa istaqimu walan tahsu wa'lamu anna min afdali a'malikum salah wala yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Yace ku sani cewa lalle yana daga cikin manya-manya ayyukan falala na mai sallah shine mai alwala. Sai ce wala yuhafizu ala wudu'i illa mu'min, sannan kuma ba wanda yake kiyaye alwala sai mumini. Mumini kowane lokaci yana da alwala, zai sallah. Ko da salloli guda biyar da mutum zai yi, kowane lokaci yana da alwala. Ko za ka taho sallah azhar za ka yi alwala, wani zai iya riƙe alwalan shi ma mai har la'asar ne. Sannan in ka zo kai alwalan magariba, wani yana iya riƙewa har sallan isha. To kaga wannan sai mumini. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam sai siffanta mutumin da yake riƙe alwala cewa ba wanda yake kiyaye alwala sai mumini. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kasance akan alwala. To sai na bakwai yake cewa alwudu qabla an-nawmi sababun fil mauti ala al-fitra. Yake cewa alwala kafin bacci yana da kyau mutum ya alwala kafin ya je ya bacci. Duk lokacin da za ka yi bacci to kai je ka yi alwala, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar da kuka faɗa da su cewa kariya ne ga shaidanu. In kai alwala ka samu kariya daga gare su insha Allah. Sannan na takwas na ƙarshe shine yake cewa annawmu ala wudu'i sababun fi ijabati du'a. Sannan kuma sababi ne da zai sa mutum ya mai a amsa mishi mai addu'arsa. Yace ma min muslimin yabitu ala dhikrin dahiran fa yata'arrafu min al-layl fa yas'alu Allah khairan min ad-dunya wal akhirah illa a'tahu iyyaha. Yake cewa ba wani musulmi wanda zai kwana da mai ya kwana yana zikiri ko yana sallah ko kuma ya kasance yana da tsarki a cikin daren, to fa idan ya tambayi Allah subhanahu wataala dukkan alkhairin duniya da lahira, Allah subhanahu wataala zai mai bashi. Duniya alheri na duniya da lahira Allah subhanahu wataala zai baka.
Idan ka kasance kana kwanciya da alwala da yardan Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka mu kiyaye alwala kowane lokaci, ka kasance akan mai alwala. Allah subhanahu ta'ala zai kasance yana son ka, kuma zai karɓi addu'o'inka, kuma zai sa ka sababin ka kasance cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya jira su su je su sha ruwa a cikin tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gana min lokaci, za mu tsaya a abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. Nas'alullah al-karima an yaj'alana min at-tawwabin wa yaj'alana min al-mutatahhirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حقق إيماننا وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.